Yau muna 20 ga watan Zulƙida shekara ta 1441 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Yuli shekara ta 2020 miladiya. Ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Zamfara ta sanar da cewa za ta karɓo kuɗin da ta bawa manoma rance don sayan kayan aikin noma da suka hada da tarakto da sauran kayan aiki. Tun a baya gwamnatin jihar Zamfara ta bawa manoma basussukan kuɗaɗe, zuwa yanzu manoman suka kasa biya. Gwamnatoci da yawa a Najeriya suna bawa al'umma bashi don yin sana'a, amma daga baya wasu kan ƙin biyan bashin kuɗin da suka karɓa. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya sanya hannu akan kasafin kuɗin shekara ta 2020 bayan an yi wa kasafin kuɗin kwaskwarima sakamakon annobar cutar coronavirus. Shugaban ya gabatarwa majalisar gyaran da aka yi wa kasafin kuɗin dalilin mawuyacin halin da tattalin arzikin ƙasa ya shiga. Tun a shekaran 2019 shugaba Buhari ya gabatarwa da majalisa kasafin kuɗin shekara ta 2020. Daga baya aka dakatar da amfani da kasafin sakamakon annobar cutar COVID-19 da ta addabi duniya. Haka kuma shugaban ya bayyana cewa sabon kasafin kuɗin zai taimaka wajen kawo ƙarshen matsalolin da Najeriya take ciki a yanzu. A nan ma cikin watanni 5 gwamnatin tarayya ta biya bashin kuɗin ruwa da adadinsu ya kai naira tiriliyan 1 da biliyan 200. Haka kuma ana bin gwamnatin tarayyar tsabar kuɗi har naira tiriliyan 28 da ta ciyo bashi don yin wasu ayyukan raya ƙasa da su. Ko da a kwanakin baya sai da majalisar dattawa ta amincewa shugaba Muhammadu Buhari ciyo bashi don yin amfani da kuɗin cikin kasafin kuɗin shekara ta 2020. Cutar coronavirus a Najeriya ta hallaka mutane 709 a cewar cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa NCDC. Kazalika cibiyar ta ce mutane 12,795 suka warke daga cutar bayan an yi musu gwaji kuma aka tabbatar ba sa ɗauke da ita. Haka kuma cibiyar ta bayyana samun ƙarin mutane 575 da suka kuma kamuwa da cutar a jiya Juma'a. Kuma jihar Legas ita ce da adadi mafi yawa na masu ɗauke da cutar. Izuwa yanzu mutane 31,323 suka kamu da cutar tun daga watan Maris, bayan samun ɓullar cutar a jihar Ogun da ke kudu maso yammacin Najeriya. Kuna sauraron labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya. Ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙetare kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan mutane miliyan 10 suke fama da yunwa a ƙasar Yemen da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da cewa tana buƙatar aƙalla tallafin naira miliyan 737 kafin ƙarshen wannan shekara domin siyan kayan abinci don tallafawa al'ummar ƙasar. Mai magana da yawun hukumar Elizabeth Byers ta bayyana wa mahalarta taron hukumar da ta gabatar a jiya Juma'a ta hoton bidiyo cewa akwai buƙatar ƙasashen duniya da su samar da waɗannan kuɗaɗe cikin gaggawa, duba da yadda matsalar ke ci gaba da ta'azzara. Elizabeth ta ce a kowace rana ana samun mutanen da suke rasa ransu sakamakon yunwa a ƙasar, yayin da ake samun hauhawar farashin kayan abinci a kasuwannin ƙasar saboda ƙarancinsa. Wasu alƙaluma da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ta bayyana cewa kusan mutane miliyan 20 suke fama da ƙarancin abinci a ƙasar Yemen, yayin da wasu daga ciki suke dogaro da ƙungiyoyin agaji don taimaka musu. Daga bagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Madrid tana dab da lashe gasar La Liga bayan samun nasarar wasannin da take yi da bugun daga kai sai mai tsaron raga a wasanninta. Ƙungiyar ta lashe duka wasannin da ta buga bayan dawowa daga hutun dole da gasar ta tafi saboda annobar corona.
Ko da a jiya sai da ƙungiyar ta samu bugun daga kai sai mai tsaron raga, lamarin da ya bata nasarar cin ƙwallaye biyu a wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Barcelona tana a matsayi na biyu da tazarar maki 4 tsakaninta da ƙungiyar Madrid. A wani labarin kuma, hukumar shirya gasar Firimiyar ƙasar Ingila ta amince da kurakuran na'urar taimakawa alƙalan wasa ba da ta tafka a cikin wasannin gasar da ake shirin bankwana da ita. Hukumar ta Firimiya ta ce na'urar ta bayar da bugun daga kai sai mai tsaron raga da sam bai kamata ta bayar ba har guda uku, ciki har da wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafar Manchester United ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafar Aston Villa da ci 3-0. Kazalika hukumar ta amince VAR ta tafka kuskure a wasannin Tottenham da Bournemouth da aka tashi can jaras. Haka kuma hukumar ta kuma gano kuskuren da ta yi a wasan Southampton da Everton da aka yi 1-1. Ƙarshen labaran kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Ahmad Buhari ya sada da ku. Sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa bisalam.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Daga madogara a bartin ƙaho, mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.